أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحابته غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda cikin ni'imarsa da baiwansa da falalansa ya sake haɗa mu wannan rana mai girma ta Juma'a 4 ga watan Zulƙada shekara ta 1446 daga hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 2 ga watan 5 shekara ta 2025 miladiya. Don ci gaba karatun littafi na Ashmawi, wato sharhinsa Fiqhul Maliki wa Adillatu al-Mutabbaqa ala Matn al-Ashmawiyya fi Dawi Mudawwanatil Kubra, wanda Sheikh Abubakar Madatai ya wallafa. Ana gabatar da karatun nan masallaci mai albarka na Juma'a da ke anguwar Madaki garin Gombe, zama na 74, tare da ƴan uwa na zahiri da kuma wanda suke bibiya a kafafen sadarwa na zamani. Idan ba mu manta ba, muna cikin babin kusa da na ƙarshe, babin jana'iza, wadda addu'o'i da ake wa mamaci, ko kuma daga cikin addu'o'in da ake wa mamaci, wanda shi Sheikh Abdulbari Al-Ashmawi ya naƙalto mana abinda Ibn Abi Zaid Al-Qayrawani ya kawo cikin risalarsa. Daga ciki ya ci gaba da mana bayani cewa daga addu'o'in da za ka yi, ka ce: Allahumma la tuharrimna ajra wa la taftina ba'da, wa taqulu zalika bi isri kulli takbira, wa taqulu ba'da rabi'a: Allahumma ghafir li hayyina wa mayyitina wa sagirina wa kabirina wa zakarina wa unsana, innaka ta'lamu mutaqallabana wa mathwana, waghfir lana wa liwalidayna wa liman sabaqana bil iman maghfiratan azama, wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'u minhum wal amwat. Allahumma man ahaytahu minna fa ahyi ala al iman, wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu ala al islam. Yace daga cikin addu'an da zaka yi, ka ce: Allah, kar ka haramta mana ladansa shi wannan mamaci. Allah, kada ka jarrabe mu bayansa. Za ka na faɗin waɗannan addu'o'i da ya irga bayan kowace kabbara. Sannan bayan kabbara ta huɗu sai ka ce: Allah, ka gafarta wa rayayyunmu da matattunmu, da wanda suka halarta, wanda suke nan ɗinmu da wanda ba sa nan, da ƙanananmu, ma'ana yaranmu, da manyanmu, mazanmu da matanmu. Allah, kai ka san mafiskantanmu, Allah, kai ka san makomanmu. Allah, ka gafarta mana. Allah, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wanda suka rigaye mu da imani, gafara kuma yanke. Allah, ka gafarta wa musulmai maza da musulmai mata, da muminai maza da muminai mata, rayayyu da matattu. Allah, duk wanda ka raya shi a cikinmu, Allah, ka raya shi akan imani. Allah, duk wanda za ka karɓi rayuwarsa a cikinmu, karɓi rayuwarsa akan musulunci. Wannan addu'a ta zo a cikin hadisi wanda Imam Abu Hurairah ya rawaito, ya karɓo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yana cikin Muwatta, yana cikin sunan na Abu Dawud. Wannan hadisi wanda Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah kan wata jana'iza, sai wannan addu'ar: Allahumma ghafir li hayyina wa mayyitina wa sagirina wa kabirina wa dhakarina wa unsana wa shahidina wa ghaibina. Allahumma man ahaytahu minna fa ahyi ala al-iman, wa man tawaffaytahu tawaffahu ala al-islam. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la tudillana ba'da. Manzo Allah sai ya karanta wannan addu'a kamar yadda Abu Dawud ya kawo cikin sunan nashi. Bayan wannan sai ka ci gaba da addu'a, ka ce: wa as'idna bi liqa'ika wa dayyibna lil mauti wa dayyibhu lana waj'al fihi rahatana. Ka ce: ya Allah, ka azurta mu Da gamuwa da kai, ma'ana ran da zaka gamu da Allah zama rana ne sa'idi, ran da zaka ji daɗi ka samu arziki na lahira. Allah ka daɗaɗa a mana, ka daɗaɗa mu ga mutuwa, mu ma ka daɗaɗa shi gare mu. Ma'ana kar muna jin damuwar mutuwa, mutuwa ita ma kar ta ji ba ta jin daɗin mu, mu mu ji daɗin ta, ta ji daɗin mu. Allah ka sanya hutun mu a cikin mutuwa. Shi ma dalilin wannan, Abi Qatada al-Ansari ya karɓo hadisi, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wata rana an wuce da jana'iza gare shi, sai manzo Allah ya ce mustarihun wa mustarahun minhu. Gawa iri biyu ne, ko dai wadda ya huta ko wanda aka huta gabarinsa, ko dai ka mutu ka huta, ko ka mutu mutane sun huta, ɗayan biyu. Sai na Rasulullah sai ya faɗi haka. Sai sahabbai suka ce ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, mal mustarihu wa ma wal mustarahu minhu. Ya Rasulallah, waye ya huta, waye kuma ka huta da shi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al abdul mu'min yastarihu min nasabi dunya wa azaha ila rahmatillah. Wanda ya huta shine bawa mumini, ya huta daga wahalan duniya, wahalhalun da ake sha a duniyan nan ya huta. Sannan ya huta daga cutarwa da ake wa mutane a cikin duniya. Zuwa ina? Ya tafi zuwa rahamar ubangijinsa. Wannan shine ya huta. Wal Abdul fajir, bawa kuma fajiri wanda yake sabon Allah, yastarihu minhu al bilad ibad wal bilad wa shajar wad dawab. Idan bawa fajiri ya mutu, to bayi sun huta daga sharrinsa. Duk abin da yake yi na cutar da bayi, gobe ba zai cutar da kai ba, ya mutu. Duk magana da zai faɗa ka ji baka ji daɗi ba, magana ta cutar da kai, ba zai ƙara faɗa ba, ya tafi. Duk wani aikin da zai yi na cutar da kai ya tafi, ba zai ƙara cutar da kai ba. Sannan garin da yake ciki, shi ma garin ya huta. Duk abin da zai jawo na bala'i a sauƙewa garin, garin ya huta, ba za a ƙara sauƙewa garin ba. Bishiyoyi su ma sun huta, dabbobi su ma sun huta da ya zama babu shi. Wannan shi ne wadda ya mutu aka huta. Shikenan, shi yasa ya ce waje alhu fihi rahatana, Allah ka sanya mutuwa ta zama hutun mu, ma'ana mu zama mu ne in mun mutu mun huta da walhalun duniya, wa masarratana, da kuma farin cikin mu. Summa tusallim, sannan sai ka yi sallama. To, waqad qama ba'du ahli al-asr fi baladina Kano mimman kana yantaqidu ma ja'at bihi shari'a. Yace haƙiƙa sashin wasu ɗan zamani a garinsu na Kano waɗanda suke sukan abun da shari'ar musulunci ta zo da shi, yadda yi annal mayyita la yu'azzabu fi qabrihi, suna da'awa cewa idan mutum ya mutu, mamaci, ba za a azabtar da shi ba a cikin kabarinsa. Wala yu'adu ruhu ilaihi, suna da'awa su musulmai ne masu kira ga addini, amma wai idan mutum ya rasu ba za a mayar masa da ruhinsa jikinsa ba. Wa rawa Ibn Abdul Barri fi Tamhid, Ibn Abdul Barri ya rawaito a cikin Tamhid da sanadin sahihi zuwa Abdullah ibn Abbas, yake cewa sami'tu Umar ibn Khattab yakhdub faqala ayyuha an-nas inna ar-rajama haqqun fala tuqda'na anhu fa inna ayata zalika anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qad rajama wa anna Abubakar qad rajama wa ana qad rajamna ba'dahuma wa sayakunu qaumun min hadhihi al-umma yukzibuna bir-rajam, yukazzibuna ar-rajam wa yakzibuna wa yukazzibuna bid-dajjal wa yukazzibuna bi tulu'i shamsi min maghrib wa yukazzibuna bi adhabil qabr wa yukazzibuna bish-shafa'a wa yukazzibuna bi qaumin yakhrujuna minan nar ba'da mamtahashu. Wannan Ibn Abdul Barri ya kawo cikin Tamhid nasa daga Sayyidina Abdullahi ibn Abbas. Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ce wata rana Amirul Mu'minin Sayyidina Umar ibn Khattab ya tashi ya musu huɗuba. A cikin huɗuban Sayyidina Umar yake cewa, ya ku mutane, ku sani farajamu gaskiya ne, rajamu gaskiya ne. Daga cikin maganganun Sayyidina Umar yana cewa ba don gudun kar a ce yayi ƙari a Ƙur'ani ba da ya dawo da ayar rajamu, saboda nuska da ya shafe ta. Ƙur'ani akwai nuska nau'i mabambanta, akwai ayoyin da an yi nuskan hukuncinsu amma tilawansu na cikin Alƙur'ani. Akwai ayoyin da da suna nan amma aka yi nuskan karatunsu da tilawan da hukuncinsu gaba ɗaya. Akwai ayoyin da kuma an yi nuskan tilawansu, babu su a Ƙur'ani, ba za ka gansu karanta ba, amma hukuncinsu na nan har yanzu. To ayar rajamu tana cikin waɗannan ayoyi. Ta zo a cikin hadisi ga yadda take: asheku washekatu idza zanaya farjumu ma albatta nakala min Allah aziz hakim. Ma'ana tsoho musini da musina idan sun yi zina, ku jefe su albatta har zuwa mutuwa. Wannan horo ne daga Allah, Allah mabuwayi ne gwanin hukunci. To wannan ayan ba za ka same ta a rubuce a cikin Alkur'ani ba, amma hukuncin ta na nan. Sai na Umar ce lallai farjamu gaskiya ne, kada a zo a yaudare ku akan sace muku babu rajamu. Ayan da zai tabbatar ma cewa akwai rajamu ko alamar haka, sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yayi rajamu, inji sai na Umar. Sai na Abubakar yayi rajamu, mu ma mun yi rajamu, inji sai na Umar. Shi ma kenan a lokacin kalifancinsa ya yi rajamu. Yace ku sani za a samu a cikin wannan al'umma, za a samu wasu mutane za su zo daga baya su ƙaryata ayar rajamu, su ce ba gaskiya ba ne. A cikin wannan al'umma za a samu wasu za su zo za su ƙaryata dujjal, lamarin fitowan dujjal za su ƙaryata. Yace sannan a wannan al'umma za a samu wasu mutane za su bayyana za su ƙaryata cewa rana za ta hudo ta yamma ta yi gabas kafin tashin kiyama, za su ƙaryata wannan magana. Sannan za a samu wasu mutane kuma a wannan al'umma za su ƙaryata azaban kabari, su ce babu azaban da za a mutu a kabari, idan ya mutu kawai shikenan. Sai sannan za a samu mutane za su ƙaryata ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ce manzon Allah ba zai ceto ba, ba ceto, ba ceto, Allah ne kaɗai yake komai. Za a samu mutane a wannan al'umma. Sannan za a samu mutane za su zo a wannan al'umma za su ƙaryata cewa Allah zai fito da wasu mutane daga cikin wuta bayan sun ƙone, an ƙona musu zunubansu a cikin wuta, a fito da su a wanke su a kai su aljanna. Za su ƙaryata wannan maganan ma. Duka sai na Umar ya ce to ku sani wannan gaskiya ne, amma a baya a wannan al'umma ya samu za su ƙaryata waɗannan abubuwa. Sai ya ce qala al-khawarij wa ba'd al-mu'tazila yukazzibuna hadha kullu. Domin kawarijawa, khawarij da mu'tazila, firak wanda suke karanta abubuwa na islamiyat, firak islam sun san wannan, sun ƙaryata waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Khawarijawa sun ƙaryata, mu'tazila su ma sun ƙaryata. Walaysa kitabuna hadha mawdi'an lirraddi alaihim. Yace amma wannan littafin namu ba mun yi shi ba ne don yin raddi, bire a ce za a musu raddi akan ƙaryata waɗannan nasosi da suka yi. Amma walhamdulillahi allazi afana mimma ibtalahum bihi. Godiya ya tabbata ga Allah da Allah ya ba mu lafiya kan ya kiyaye mu da irin jarrabawan da ya musu. Allah ya jarrabe su da ƙaryata waɗannan abubuwa, mu kuma Allah ya kare mu bai jarrabe mu da ƙaryata waɗannan abubuwa ba. To muna gode wa Allah, ba da zai a musu raddi ba, amma muna gode wa Allah da mu Allah bai sa mu ne muke ƙaryata waɗannan abubuwa ba. Saboda ƙa'ida a zamantakewa akwai abubuwan da ake lura da su, yake hana duk mai hankali mai tunani yin wasu abubuwan. Sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana koma Madina bayan yayi mu'akati tsakanin almuhajirun da ansar, ya haɗa su ‘yan uwan juna. Sannan duk wanda suke zaune a Madina da gefen Madina sai ya zo aka rubuta wasiƙatul Madina, yarjejeniyan zaman lafiya.
Yahudawa ne, har su Banu Quraiza, su Banu Nadir, Banu Qainuqa, Banu Mustalik Yahudawa ne, ba musulmai ba ne. Amma duka aka yi yarjejeniya da su. In ka bi sharuɗan dokokin daga nan baɗe har sama da 30 duk aka yi. Daga ciki duk wanda ya taɓa ba Yahude ko daga ina ya taho, musulmai za su yaƙe shi. Me yasa? Saboda zamantakewa. To a wani lokaci a mutane duk wanda yake da tafakkuri akan lura da zamantakewa yakan hana shi yin wasu maganganu, yakan hana shi yin wasu rubuce-rubuce ko da a social media ne. Ma'ana kana ganin akwai wanda yake zaune lafiya da su, duk da fahimtar ku ba ɗaya ba ne, kana ganin abin da suke kuskure ne, ko kuma suna aikata wasu abubuwa, ko kuma wasu nasu sun aikata abin da ba daidai ba. To amma in ka tashi za ka yi rubutu sai ka tuna wannan zamantakewan, ai akwai wane kuna zaman lafiya kuma yana kan wannan fahimtar. Wane almajirinka ne, ɗalibinka ne, ya yi karatu a wurinka, yana ganin mutuncinsa, kana ganin mutuncinsa, yana girmama ka. Ko fahimtar ku ba ɗaya ba ne, amma yana ganin yana kan wannan fahimtar. Yanzu in kai rubutu zai ji wani abu a zuciyarsa. Wane mai gidanka ne, kuna mu'amala ta duniya da shi, yana kan wancan fahimtar. In kai rubutu zai ji wani abu a ciki. To in ka lura da waɗannan abubuwa na zamantakewan, sai ya hana ka yi rubutu ko ya hana ka yi magana. Amma sai ka duba sun manta, ba sa lura da irin waɗannan abubuwa. Sai ga mutum ya samu al'umma a anguwa suna zaune lafiya, suna girmama juna, suna mu'amala mai kyau, amma sai ya zo yana fito da irin waɗannan abubuwa. Duk fahimtar da kake kai ba hana ka ka yi kira zuwa a zo a bi fahimtanka ba. Abin da shari'a ba ta so shine ka kira sunan wata fahimta, ka ce masu fahimta kaza batattu ne, masu fahimta kaza ƴan wuta ne, kamar kai aka ba damar raba aljanna da wuta. To wannan shine abin da ba a so, amma ba hana ka faɗi falalan abin da yake kai ba. Abin da yake kai abu ne mai kyau, gashi gashi kana kira ne zuwa ga kaza kaza, wannan yana da kyau. Amma dai ka ringa kiran wasu mutane kana kafurta su, kana jefa su wuta, kana cewa su ƴan kaza ne, wannan shine abin da shari'a ba ta so. Shi yasa ma addini ya hana zagin masu bautan gumaka ko zagin gumakansu. Ba dan zagin gumaka bai da kyau ba. A Allah ya ce idan kuka zagi abin da suke bauta fa yusubbullaha da bi ghairi, sai kuma sai su zagi Allah. Ai su suna ganin darajar gunkin su ne. Kai ka zagi gunki, to kai kuma kana ganin girman Allah, bari su ma su zagi Allah ka. Adawa bi ghairi ilmin, saboda rashin sani. Saboda haka in mutum yana kan wata fahimta da yake girmama abu, to ka kiyaye taɓa masa wannan abun. Ba za a gane shi kansa da yake zagin wasu yana ganin ba su da alfarma, ko kuma yana ganin su mutuncinsu mai sauƙi ne, sai lokacin da wani abu ya faru shi kuma wasu su ma suka taɓa nashi, sai ka je yana ce ma ai naman malamai guba ne, ko zagin malamai ba ke, ko wani abu makamancin haka. Shi ya manta aikinsa ne wannan. Don kafin wanda ba malami ba, jahili, ya zauna yana zagin malami, to sanda ya ga malamai suna zagin malamai tukunna. Wanda suka fara malamai ne, wanda suke da wasu malamai ne, sai ga ya kafa hujja, ya kafa sifika, ko ya samu wuri yana zagin malamin da bai rayu da shi ba. Kamar yadda ɗaya daga cikin magabata ke cewa an tambaye shi akan su, ya ce ban rayu da su ba, me makoman su? Yace Allah bai tsinkayar da kan wannan ba, gaibi ne, ba wanda ya san makoman wani sai Allah. Saboda haka ba da buƙata, aikin su sun yi aikin su nasu ne. Allah ba zai tambaye ni na je lahira me su wani suka rayu aka suka mutu, tunda ban rayu da su ba. Da na rayu da su ne, na yi zamani da su, wataƙila in na ga abin da suke baya kyau in je in same su a lababin da sai in musu nasiha. Amma tunda ban rayu da su ba, yanzu ba da buƙatar magana a kansu. Wanda nake raye da su, in na ga wani yana wani abun da bai dace ba, in je in same shi in isar masa da sako da hikima. Ba wai in zo in faddaha shi, in kunyata shi a cikin jama'a, ko in ce kaza kaza a kansa ba. Wannan ba so nake ya gyara ba, sai dai so nake in ci mutuncinsa kawai. To wannan shine abin da addini ya karantar, shine abin da addini yake kai. Shi yasa ya ce wannan littafin namu ba an yi shi ba ne don raddi. Saboda haka waɗannan mutane da suka karanta waɗannan abubuwa ba za a musu raddi ba, amma dai muna gode wa Allah da Allah mu bai jarrabe mu da irin abin da ya jarrabe su da shi ba. A bal zada ala zalik asari. A ya ce amma abun mamaki, abun da khawarij da mu'tazila suka ƙaryata, ‘yan zamanin da muke ciki yanzu sun ƙara, sun ƙaryata sama da wannan, ba sun ƙaryata wannan abubuwa kuma sun ƙara inkarul miraj, suna inkarin mi'rajin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ce ma a mafarki aka yi.
Zai ce ma mafarki, a da mafarki aka yi da kafiran Maka ba za su yi mamaki ba. Don yanzu ka tashi ka ce ka mafarkin ka je sama ka je kaza, abun mamaki ne mafarki kuma. Ai kafuran Makka sun yi inkarin abun ne saboda manzo Allah ya ce ya je da kansa, bi ruhi wa jasadihi, jikinsa da ruhinsa duka ya je, shi yasa suka yi inkari. To yan zamanin mu kuma ya ce sun ƙara kan inkarin miraji wa ghairu zalik mimma ja'at bi shari'a min sam'iyat, nas'alullah salama. Da wani wannan ma daga abubuwan da shari'ar ta zo da su, abun da ake ji, abun da ba a gani ba, abun da ba a gani. Yace muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mana imanin mu kan irin waɗannan matsaloli. Yace amma Imamul Qurtubi ya kawo a cikin littafinsa a Taskira, littafi ne da ya shiga gaba ɗaya akan mutuwa da yanayin lahira. Littafin ya fi wannan girma, ƙaton littafi ne a Taskira akan halayen zaman lahira, mutuwa da yanayin da ake zama a lahira. A cikin wannan littafin nasa yana magana kan malahida waɗanda suke inkarin azaban kabari. Hujjansu su malahida suna ganin duk abin da ba su gani ba, cewa annahum yakshifuna alqabara fala yajiduna mala'ika ummiyan summan yadribuna nasa bi qirdasin min hadidin. Suka ce hujjansu suna zuwa suna buɗe kabari, in sun buɗe kabari ba sa ganin mala'iku da aka ce ba sa ji ba sa gani, mala'ikun da ba sa ji ba sa gani kuma suna dukan mutane da guduma. To sun buɗe kabari ba su ga wannan mala'ikun ba, to akan me za a ce akwai mala'iku? Sai suka inkari saboda buɗe kabari da suka yi ba su gani ba. Sannan sun buɗe kabari ba su ga hayyat a wala niran ba, sun buɗe kabari ba su ga macizai ba, ba su ga kunamai ba, ba su ga wuta ce da ake ce wuta na kona mutum a cikin kabari ba. Tunda ba su ga wannan ba, shikenan kawai su suna ganin ba gaskiya ba ne, in ji su malahida. Summa radda alaihim, Imamul Qurtubi da ya kawo wannan abin da suke inkari sai ya musu raddi da faɗinsa, ya ce fa awalul maqabir wa ahlaha ala khilafi artalid dunya fi hayatihim. Yace fa su wanda suke cikin kabari, halin da suke ciki da yanayin da suke ciki ba irin hali da yanayi da muke ciki a duniya ba ne. A ba irin wannan rayuwar ba ne, na irin rayuwar duniya. A falaysa tanafusul a'malul akhirah ala a'malil akhirah ala a'malid dunya. Rayuwar lahira ko barzakh suke yi ba rayuwa ne da take gasa da rayuwar duniya, ka ce duk abin da gani inda ake rayuwa a duniya ka za gani a can ba, ba irin wannan rayuwar ba ne. A'a. A wa bil jumla fa Awal maqabir wa aliha wa hadha mimma la khilaf fi. Yace wannan abin da babu saɓani ne akai, yanayin yanda ake rayuwa a lahira ya kawo marahil gaba za mu same su na rayuwa har guda biyar da dan adam yake wuce su, kowace rayuwa daban ce da wanda take biye da ita. Yace to wannan babu saɓani akai. Walaula khabaru sadiq bizalika lam na'rif shay'an mimma hunalik. Ba don labari da muka ji na gaskiya daga nassosi ba, da ba za mu san halin da ake shiga a cikin kabari ba. Labari ne na gaskiya da muka ji. Sun maƙala fa in qalu kullu hadisin yukhalif muqtada al-maqul yuqdaw bi taqi naqilihi. Idan kuma su malahida suka ce sun ce duk hadisin da suke ganin ya saba da hankalinsu, za su ce wanda ya roto hadisin ya yi kuskure. To ai da yawa za ga maslub wanda aka tsire shi, aka kashe shi kisa na gilla, aka tsire shi, za a gan shi mudda ɗawila yana tsire da da ake yi. To kenan sai ka ce wannan da aka tsire shi aka bar shi akan ice a makale har ya diddige a nan, ba za a tambaye shi ba kenan. Ce ai ba ana nufin don kana ganin jikinsa nan ya hana tambaye shi a kabarinsa ba ne. Ko kuma wa kadhalika nushadil mayit ala saririhi wala yajibu sa'ilan, za ga mutum da ya rasu akan gadonsa baya amsa wanda ya tambaye shi, amma yana jin magagin mutuwa da zafin mutuwa. Sai ka ce shikenan ba haka ba ne, saboda kaga yana shiru kai ba ga yana harbe harbe ba, sai ka ce ba haka ba ne. Wala taharrak, baya motsi. Ko kuma wanda namun daji suka yi iftirahinsa suka cinye shi, sai ka ce shikenan shi ba za a tambaye shi ba saboda namansa ya gegere. Ko wanda Ya ƙone to kansa ma ta watsu, sai ka ce shikenan shi ba za a tambaye shi ba. Wata farqar ajzahu fil awjafi, a sassan jikinsa gaba ɗaya ya watsu a duniya, sai ka ce ba za a tambaye shi ba. Yace to duka wa kai wata sawar masatul malakaini liman hadha sifatu, ta ya za ka ce wai a kenan zai ce ta ya za a ce a tambayi wannan wanda siffarsa yake cikin wannan yanayi? Kaifa yasiru qabrun ala hadha hali ratun min riyadil janna aw hufrun min niran, ta ya za a ce wanda yake cikin wannan yanayi a ce kabarinsa ya zama dausayin aljanna ko ramin wuta? Sai ya ba su amsa, ya ce fal jawabu anna allazi jaa bi hadha humul ladzina ja'u bi salawatil khamsi, ai waɗanda suka ruwaito mana wannan abubuwa da za a yi kabari su suka ruwaito mana labarin sallolin nan guda biyar, cewa a wuni za ka yi salloli guda biyar. Ai a ƙur'ani ba za ka samu sunayensu a zahar, la'asar, magariba, isha salloli guda biyar ba, ba za ka same su da wannan siffar ba. Walaysa lana tariqun illa ma naqaluhu lana min zalik, ko baka da wata hanya da zaka ce ka samo wani abu da ɗaya da yake da shi, ka samo abin da ya faru a zamanin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa annal madfunin yus'aluna, cewa waɗanda aka binne za a musu tambaya. Wallazina baqaw ala wajhi al-ardi fa inna Allaha yujibul mukallafin amma yajri alaihim, wanda kuma suka saura a doron ƙasa, Allah Tabaraka wa ta'ala yana tsare dukkan mukallafi diga ganin me yake faruwa a can, da kuma an ru'yati mala'ika, da kuma Allah ya tsare su ba sa ganin mala'iku, ma ru'yatil anbiya lahum, tare da kuma ganin manzanni annabawa gare su wanda ba su riski annabawan a lokacin su ba. Yace to wannan duka Allah ya tsare mukallafai ba sa gani. Wa min ad-dalil la iyali maqbur qabla yawm al-qiyama ma dhakarahu Ibn Khuzaimah fi kitab at-tauhid. Daga cikin dalilai da suke nuna cewa Allah Tabaraka wa ta'ala zai raya waɗanda suke cikin kaburbura shine abin da Ibn Khuzaimah ya kawo a cikin littafinsa Kitabut Tauhid shafi na 266, yana raddi akan su waɗannan mulahida da suke tafiya da wanda kuma suke tafiya kan matafiyarsu, wanda suke inkarin azaban kabari kuma suke inkarin cewa duk wanda ya mutu Allah ba zai raya shi ba, suke inkarin wannan a cikin kabari cewa ba za a raya mutum cikin kabari ba sai dai a daren tashin kiyama. A suke kafa hujja da wasu ayoyin da ba su fahimci mai ayoyin suke ishara zuwa gare su ba. Daga ciki qalu rabbana amatana sinatayn fa ayatana sinatayn fa atarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabilin, cewa Allah ka raya mu, wato ka kashe mu sau biyu, ka raya mu sau biyu, mun yi itirafi, mun furta, mun tabbatar da zunubanmu, yanzu akwai wata hanya ta mafita? Ya ce wa hazil aya min jinsin lati qad allamtu fi mawadi min kutubina fi zikri adadi alladhi la yakunu nafiyan. Yace wannan ayar tana daga cikin ayoyin da suna cikin wanda ya ambata tun a farko ma a muqaddima ya magana yadda ake karɓar abubuwa Qur'ani, cewa ambaton adadi, faɗan wannan adadin sinatainin nan baya ishara zuwa ga kore wannan lima zada ala zalik, baya nuna cewa kore abin da ya karu akan wannan. Yace saboda haka a fahimta kar a yi galadi. Yace abin da zai tabbatar ma da wannan kissar Uzairu da Allah ya ce au kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha faqala anna yuhyi hazihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha. Yace kaga a nan ayan da Allah ya ce ko wanda ya zo ya wuce akan alƙariya ya samu ta ruguje akan ainihin ta duk sun halaka, sai ke cewa ta yaya, yana mamaki yaushe Allah zai raya waɗannan mutanen ba mutuwansu. Shi ma sai Allah ya kashe shi sannan ya tada shi. Yace to kaga a nan faqad aya'ullahu ba da aya Allah hadal ab marrataini. Yace kaga wannan bawa Allah ya raya shi sau biyu qabla yawmil qiyama, tun kafin tashin kiyama, ga rayuwarsa ta farko da yayi, ga yanzu mutuwa da yayi shekara 100, sannan a ƙara raya shi. Amma a nan sai ba ambaci rayawan duka guda biyu ba.
Yace to fa hadhihi la tusarri anna Allah tabaraka wa ta'ala qad ahya hadha al-abdu marratayn iz qad ahyahu marratan saniya ba'da makasi mi'ata a mayitan mi'ata sana, cewa Allah ya raya shi na biyu bayan ya shekara 100 yana mace. Amma da Allah ce summa ba sau bai ambaci yanayin rayuwar da aka masa ba. To haka nan fasayijibu fasayyihi yawmal qiyama, sannan Allah zai ƙara raya shi kuma ran tashin alƙiyama. Sannan a nan ba ambaci wannan ba. Yace to wannan zai ishara gare ka zuwa ga don ambaci wani adadi baya kore sama da wannan adadin. Abin da ake magana a kansa shi kaɗai aka ambata. Saboda haka wannan ba hujja ba ne kan yadda su malahida suke da'awa akan Allah ba zai raya mutane a cikin kabari ba. Sannan daga ciki dai Ibn Khuzaimah ya raddi ga Jahamiyya, wanda Jahm ibn Safwan wanda shine shugaban su, an haife shi hijira tana da shekara 74 haka. Shi ma firka ce wanda su ma suna da irin waɗannan da'awa da suke kira irin waɗannan abubuwa. To Ibn Khuzaimah ya raddi gare su cewa anna Allah tabaraka wa ta'ala, da suke cewa Allah tabaraka wa ta'ala baya raya kowa a cikin kabarinsa. Sai ke cewa a wannan matsala za mu tashi a kanta saboda lokaci, na maganan su raddi akan su jahmiya da abin da suka faɗa, da kuma kawo hujja da yi cewa ga ala fir'auna ana iradin azaba gare su guduwan wa ashiyan. Saboda haka an ambaci wannan abin da za a musu, kuma shi iradin azab ana yin sa ne alal jasadi war ruh man, ana yin sa ne jikinsu da ruhinsu gaba ɗaya. Allah ya tsare mu, ya riko da hannuwan mu, ya tsare mana imanin mu akan waɗannan abubuwan da suke faruwa na ƙarshen zamani. Farman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina al-fatih wa khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi.